A irin wannan lokaci na damuna a nan jihar Borno, wani yanki a Najeriya da barazanar tsaro ya haifar da koma baya ga ɓangaren noma na tsawon shekaru. Duk da a yanzu ana iya cewa zaman lafiyar ya fara dawowa a jihar, lamarin da ke tabbatar da daidaituwar al'amura, ciki har da harkar noma. Zuwa yanzu dai ana iya cewa manoma na san barka, duba da yadda gwamnati ta tashi tsaye wajen ganin cewa harkar noma ya bunƙasa a jihar.
Sosai damuna ya shigo, kuma alhamdulillah mun gode a Allah. Kuma gashi nan mun ga alamun damuna yana tafiya sosai ma ba tare da matsala ba. Kuma gashi nan mun ga gwamnati yana taimaka, dajinan ma yana ta buduwa, gashi nan jama'a suna samu hanyoyin fita. Yanzu hakan ma kuma aka wasa mun shi. Gobe idan Allah ya kai rai da lafiya zan je in yi aiki da shi.
Gaskiya shirin noma mun gode Allah da, amma da ba mu noma, yanzu bana Umara Zulum gwamnan namu gaskiya ya samu hannu ya bar hanya Mafa, Ajiri, Dikwa, kowa ya bar hanya, wallahi mun samu noma wallahi a gurin.
Ko dai a jawabin gwamnan na ranar dimokuraɗiyya na wannan shekarar da ma cikar gwamnatinsa shekaru 2, ya ce gwamnatinsa a shirye take wajen ganin ta taimaka wa manoma.
Ba da za a yi mutane su zanna su yi nasara in ba noma. Noma shine tushen arziki. Za mu yi ƙoƙari insha Allah mu buɗe hanyoyi don saboda mutane su samu hanya su je su yi noma.
Sana'ar ƙira na ɗaya daga cikin ababen da ke taimakawa manoma matuƙa, musamman wajen gudanar da ayyukansu na noma, waɗanda a yanzu ke ganin cewa komai ya fara daidaita bayan da suka kwashe tsawon lokaci suna zaman jiran
Ai dai tafiyar nan da ai sana'a na alhamdulillah, gashi da wannan ba mu da sana'a, mu muna sana'a na amma ba samu, amma da shi kuma damuna ya zo shikenan, da mutane kuma sun samu noman kuma suna siya kaya kaɗan, kuma muna kuɗa musu kayan su kaɗan kaɗan da muna samu.
Duk da dai wannan nasarar da aka cimma, noman dai ana yin shi ne a iyakacin bakin gari. Shin ko hakan babban matsala ce ga lamarin noman?
Kawai dai matsalolin dajinan ne, ba inda za a samu irin space noma kamar wajejen da za ka shiga kamar nisa haka ne babu. Amma in ba haka ba, kusa-kusan da muke, inda muke kusa da su ɗin gaba ɗaya, gashi nan mun samu har muna cire iri mun shuka, akwai inda ana shara akwai. To.
A yanzu dai barazanar da waɗannan manoman ke fuskanta ita ce rashin wadatuwar jami'an tsaro a gonakinsu, kasancewar yadda manoma ke yunƙurin ganin cewa sun shiga harkar noma gadan-gadan.
Eh to, suna nan kuma suna aiki, muna ganin su kuma tare da masu aikin ma suna fita. Amma dai ka san jama'an da suke nema da ƙarfin su ne suna da yawa, ba kowanne ba ne har ma zai isa escort din har za su bi su su tafi din ne bai isa har cikakke haka din ba. Amma in ba haka ba, gaskiya akwai da dama kuma suna zuwa.
Yanzu muna so da ma'aikatan da mun fita noma su bi baya mu, shine abin da muna so yanzu. Jami'an tsaro su Civilian JTF, su sojoji, shine abin da muna so su bi baya mu mun fita jeji.
Su ma dai wasu daga cikin kayan aikin noma na fuskantar ƙarin farashi, kamar yadda masu sana'ar ta ƙira suka
Nan 700, 750 muna sayar da shi. Amma wannan sofa wannan gashi mutumin nan ana nema kuma da kuɗa da kotan sannan ɗari, abin nan 150 ne. Kuɗan sannan naira 50, kotan sannan naira 100 ne, 150 ne muke jara da shi.
A yanzu dai a iya cewa ba kowane kalar kayan noma ne ake nomawa ba, kasancewar yankin da ma jihar sun yi fama da matsalar tsaro.
Nome kamar su asi, su dawa wannan ba mu same su kamar sosai mu nome su. Don jami'an tsaron suna cewa wai abun yana tare mana dajinan, shi ya sa to ana maidawa kamar su kankana, abubuwa kamar su wake, kamar su ridi, wannan duk ana bari ana yi. Amma inda nisa haka wannan kuma shi ma ana samu ana yin kayan abincin kamar su dawa, kamar su asin ma ana dan tabawa. Eh, haka ne.
A yanzu dai a iya cewa manoma kakarsu ta yanke saka, duba da yadda gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Babagana Umara Zulum ta lashe takobin tabbatar da aikin noma a jihar.
Za mu sa jeans namu da kwalashen namu mu fita. Mu tabbatar cewa mun buɗe gonaki, duk wanda bai yarda ba, ba za mu yarda ba. Kuma ba tsoron kowa muna ji ba. Ba yadda za a yi mu riƙe mutane ba noma.
Kuma as far as I'm concerned, I'm the chief security officer of the state. Na san aikina, na san doka. Ba wanda zai gaya min aikina. Dole ne mutane su je su yi noma. Ba zan taba yarda ba wani ya ce wai ba za a buɗe hanyar nan da dalwa ba. Dalwan nan ba za a noma ba, ya za a yi nasara? In ka tashi a Gwoza, kilomita 2 ka tafi, ya ce a ba za a yi noma ba. Ina zai yiwu ba noma mutane su zanna?
Manufar gwamnatoci a dukkanin matakai da ma manoma a jihar Borno ita ce wadatuwar kayan noma na abinci da ma na sayarwa. Kasancewar matsalar rashin abinci na zama babbar barazanar rashin tsaro a cikin al'umma. Daga Maidugurin jihar Borno, Lawali Ibrahim, WTV.